Assalamu alaikum, barkanmu da yau. Ya kuke, ya ibada? To Allah ya karɓa mana, amin. Shirin hira da nishaɗi ne da ke zuwa muku a duk ranar Lahadi. To kasancewar muna cikin wata mai albarka kuma lokacin aiki ya gabato, za mu yi shirin a gurguje ne. A yau shirin namu zai duba ne ga shagwaɓa. Shin kina cikin shagwaɓaɓɓun mata ko da mai gida ya ce "Lantana", za ki amsa da "Na'am" cikin sauti kamar yadda ya kira ki? Ki kasance mace mai tattausan lafazi da salo wajen sarrafa harshenki. Maza suna son mata masu shagwaɓa, ba kuma ko me aka miki ki karya murya ba, wai ke mai shagwaɓa, a'a, ki san lokacin da ya kamata ki yi ta, lokacin da muke cikin farin ciki tare da mazajenmu. Lado, yau fa ko 'yar kankanar nan baka shigo da ita ba, haka za mu sha ruwa ko ɗan kayan marmari babu? Sam ba haka ya dace ki tambayi mijinki ba. Ya kamata ki saka mashi suna na musamman idan kuna da 'ya, ki ce Daɗin Faruk ko Abban Faruk ko Baban Faruk ko suna mai daɗi, sweetie, habibi, ƙalbi, my love da sauransu. Amma Lado kai tsaye, kin ga hakan bai kamata ba. Misalin na farkon cikin shagwaɓa: Baby, yau fa baka shigo mana da kankana ba, kuma ka san tana da kyau ga lafiyar jikinmu, musamman a wannan watan mai albarka, ko yanayin garin ne? To Allah ya ƙara rufa mana asiri. Idan kika ce haka, ko addu'ar da kika yi zai sa gobe ko kuɗin shi babu yawa ya ririta domin ya sayi kankanar. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da mazajenmu, ya ƙara mana fahimtar juna da soyayya ta haƙiƙa, ya ƙara tsare mu da sharrukan masu sharri, amin. Saboda yanayin lokaci zan dakata a nan, mu haɗe a wani makon. Ni ce taku, sai in ce da ku mu kasance lafiya. Allah ya sa a sha ruwa lafiya, Allahumma amin.